Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin bakonmu na yau, wanda yake tattaunawa akan al'amura daban-daban da suka shafi rayuwarmu ta yau da kullum. Sunana Maryam Usman Nagado, wadda ni ce zan gabatar da shirin. Kuma a tare da ni akwai Dr. Binta Musa, wadda da ita ce za mu tattauna a cikin shirin namu na bakonmu na yau a yau. Kuma ita Dr. Binta ƙwararriya ce akan fannin wayar da kan mutane, kuma malamar makaranta ce. Dakta, barka da shigowa cikin shirin bakonmu na yau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, kamar yadda na faɗa muku, dakta ƙwararriya ce akan fannoni daban-daban, musamman na wayar da kan jama'a, kuma malamar makaranta ce. Saboda haka yau za mu dubi akan ɓangaren ilimi, ilimin ma musamman na mata. Amma kafin mu karkata mu koma na mata, za mu fara da kanshi ilimin. Dakta, ya kike kallon ilimi musamman a wannan zamanin?
To, na farko dai zan ɗan yi miki gyara. Ni ban zama daktan ba tukunna, karatun daktan nake yi dai. Kin san ba a cewa ka zama dakta sai ka zama tukunna, an baka kwalin tukunna. So ban zama ba dai tukunna, ina dai fatan in zama.
To, Allah ya dafa.
So education, ilimi a yanzu a gaskiya ba kamar irin da ba ne. Saboda yanda za a ce ilimi yake a da, za a ce an kwashi ilimi da yawa. To a yanzu a gaskiya yaro sai ya shiga makarantar ya gama gaba ɗaya, sai ki ga ɗan ilimin da ya ɗebo kaɗan ne. Sai ki ga idan kin zo irin tunda mu nan Najeriya an fi ba da muhimmanci akan harshen Bature.
Haka ne.
So sai ki ga yanzu daga firamare ma, da ɗalibanmu na firamare sai ki ga za su iya magana da harshen Bature, su yi karatu da harshen Bature da komai da komai. A yanzu yaro sai ya gama makarantar firamare, secondary, university, gaba ɗaya ma ba zai ma iya miki turancin ma wanda zai gamsar da ke cewa wannan ya je ya samu wannan ilimin da ake buƙata ba. So idan bai samu wannan harshen ba, tun da duka abin da muke yi da wannan harshen muke yi na Bature din. So tunda da wannan muke, sai kiga gaba ɗaya ba su fahimci abin ba, ba a gane ba abu, an tsaya ga maimakon a yi abu da yawa an gano, ƙoƙarin ma a fahimci harshen ake tukunna kafin ma a zo a fahimci shi abin da ake so a koyar din.
Haka ne.
So
To, ya zaki kwatanta shi da ilimin da aka samu a baya da kuma wanda yake yanzu a yanzu da ake ɗauka? Kamar ya zaki kwatanta shi da zamanin baya da zamanin yanzu?
So zamanin baya, kin san yawanci Turawan ne da kansu suka koya musu.
Haka.
Kuma wannan koyo da suka yi musu, sun koya musu ne shi gabaki ɗaya, komai abin da ya kamata sun koya musu, sun kuma yi da dabarunsu da komai da komai sun yi musu. So ni ban san me ya faru ba, abin namu ya dinga ja da baya da baya da baya. Sai ki gani waɗanda suka zo bayan Turawan ilimi akwai shi da yawa, waɗanda suka zo bayan su ya ɗan ragu, ya ragu, raguwa yake, yana ƙara raguwa, yana ƙara raguwa.
Baya da yake.
Eh, baya kawai yake yi.
To, me kike ganin zai zamo mafita a gare mu, musamman tunda ilimi abu ne mai matuƙar muhimmanci musamman a rayuwar al'umma? To, wace irin hanyoyi za a bi don inganta ilimi a wannan zamani?
To, hanyoyi wanda za a ce za a bi wanda za a inganta ilimi, gaskiya ita gwamnati ita ce uwa uba. Ita ce uwa uba wacce za ta zamanto cewa komai ta kawo wanda dole ne a karɓa. So saboda haka ita ce ya kamata ta fara gyarawa, saboda a kula da makarantu, a kula da malamai, a kula da ɗalibai, kuma a wajen wayar da kan mutane na unguwa, iyaye kenan nake nufi. To irin wannan hanyar da za a wayar musu da kai su ma akan harkar ilimin, tunda ba gwamnati ce kawai ya kamata a ce, tunda yanzu mun yi yawa, community ya kamata a ce, ko in ce mutanen gari ya kamata a ce sun shigo, sun saka hannu a cikin wannan.
saka hannu a
So gabaki ɗaya waɗannan abubuwan aka ce an samu haɗin kan wannan da kuma an samu da an jajjona waɗannan abubuwan, watakila za mu samu ci gaba.
To, idan aka duba fuskar makarantu masu zaman kansu da makarantu na gwamnati, ya zaki kwatanta ilimin su? Su waɗanne ɓangare kike ganin sun fi samun ingantaccen ilimi?
A gaskiya makarantar gwamnati an fi ba da ilimi a ciki. Saboda yawanci za ki ga makarantar Kuɗi so ake dama kamar kamfani ne wanda ake so a wannan. Na ɗaya, su suka fara kawo mana ma ɓacin karatun. A makarantar kuɗi za a je, malamar da take koyarwa a makarantar kuɗi yawanci ba qualified teachers ba ne, ba malaman da ya ingantattun malamai ne wanda ya kamata a ce sun koyar ba. In banda yanzu ma da ake samun wasu makarantun suke ɗiban ingantattun malamai su saka su a ciki. So yawanci za ki ga wani malaman da suka kasa samu, ba su ƙarasa makaranta ba ko ba su da takardun da ya kamata a ce an ɗauke su a gwamnati su je su koyar, yawanci su ne suke komawa waccan a ce bari a ɗan ba su ɗan kuɗi kaɗan kuma ku zo ku koya mana a nan gurin. So idan suka zo suna koyarwa nan, za ki ga malama ba ta son ɗan ajin ta ya faɗi. Akwai makarantar da na gani ta private, duk kowane yaro first position ne da shi, shine yayi na ɗaya.
Turƙashi.
Duk kowane yaro shi ne ya ɗaya. Saboda me? Saboda yaro ya koma gida babansa ya ji daɗi, ya ga kin ga ai ba report card ɗin sauran yaran zaka gani ba, na ɗanka zaka gani.
Na ɗanka Zaka gani.
Saboda hakan aka kawo maka an ce ɗanka ne ya na ɗaya, ai zaka yi murna. Saboda haka wasu 'ya'yan ma idan ka ɗebo sai ka kai su makarantar, amma ba kamar makarantar gwamnati ba da za ki ga bilhaƙi ana yi musu, duk da yawanci za ki ga ɗaliban ne suka yi musu yawa, shi yasa za ki ga ana samun matsala. Za ki ga ɗalibai sun musu yawa, aji ba kujera, ba wani abin nan, shi ma malamin ba wani welfare da me ake cewa tallafi da ake yi masa da zai ƙarfafa mishi.
da za da zai ƙarfafa mishi.
An cusa maka aji mutum 100, shi ko makarantar kuɗi za ki ga 'yan yaran ma mutum nawa ne a cikin ajin? Za ki ga yara kaɗan ne wanda yaro zai iya zuwa a kama hannunsa a ɗan koya masa rubutu da sauransu.
Ba su da yawa.
Can ma gashi malamin ya iya da komai da komai, ƙwararren malami ne, ya iya zai komai, zai iyakacin ƙoƙarinsa. Za ki ga yawanci sama da rabin ajin sun koyi wannan abin da ake so.
Kenan bambancin ya sa yawan waɗannan da kuma rashin yawan waɗannan ya sa ake ganin kamar makarantun kuɗi sun fi.
Wannan shine ake ganin kamar cewa a can an fi koyarwa, amma a wannan ta gwamnatin an fi koyarwa sosai.
To za mu karkata kuma mu koma ɓangaren ilimi na mata. Menene tasirin ilimi musamman a rayuwar mace?
A ilimi yana da tasiri sosai a rayuwar mace, saboda ko an ce idan ka ilmantar da mace, ka ilmantar da gida ko kuma a ce duniya ma gaba ɗaya, saboda ita uwa ita ce take haifan yara. Kuma duk inda aka ce miki uwa ba ta da ilimi, gabaki ɗaya harkar al'amarin gidan sai ya lalace. Amma idan tana da ilimi, za ta dinga amfani da iliminta, ta dinga kula da gida, ta dinga kula da yara, ta kawo 'ya'ya waɗanda za su zo su zama su ne wanda za a yi alfahari da su a gari. Amma idan aka ce ba ta da ilimi, ita ba ta da ilimi, ba ta san mahimmancinsu ba, ba ta san mahimmancin bari in kai in ku tafi makaranta, in sun dawo ɗan aikin da aka ba su, idan suka dawo aikin da aka ba su aka ce su zo su yi a gida, ta tallafa wa yaran nan, shi ma duk ba ta da ita ma bata sani ba, bare ma ta wannan bata ma san mahimmancinsa ba tukunna, bare ita ma ta ce za ta koya.
Ya salam.
So idan kaga idan mace tana da ilimi, in aka ce mace tana da ilimi, ita za ta tallafa wa sauran al'umma, ita za ta tallafa wa namijin da ake takama da shi ake cewa zai je makaranta, uwarsa ita za ta tallafa masa, ita za ta yi yaƙi ta ga dole sai ta kai ɗanta makarantar nan ya sami ilimi. So saboda ta san akwai mahimmanci a cikin ilimi.
a cikinsa, A tattare da shi. To yaya kike gani, wani irin kira zaki wa mata, tunda su ne suke da haƙƙin tursasa yaran su mata da su je makaranta? Kuma wane irin ɓangare ya dace a ce matan sun tafi a makaranta? Ɓangaren makarantu ne masu zaman kansu ko kuwa a makarantun gwamnati ne? Ko kuma yaya za a yi wurin mai da hankali don a samu ingantaccen ilimi musamman a rayuwar 'ya'ya mata?
A gaskiya, saboda kin ga yawanci yanzu akwai muna da matsala ta kuɗi. So idan ka ce za ka kai ɗanka makarantar gwamnati, ai makarantar masu kuɗi ɗin nan ta mai zaman kanka, sai ka biya kuɗi da yawa.
Haka ne.
Kana da 'ya'ya 10 ko biyar ko shida haka, za ka je ka ce za ka biya kuɗin nan da yawa, ba za ka iya ba. Sai ka je ka kai su makarantun da yake bara gurbi ne. Irin kamar misali makarantar nan da aka kai wannan 'yar yarinya da Hanifan nan da aka je aka kashe ta, makaranta ce wanda wani mutum ya zo yana ganin cewa ai bari na zo na buɗe makaranta don in samu kuɗi.
Ba don ba da ilimi ba.
Ba don ba da ilimin ba. Ya zo gashi yanzu a ƙarshe yanda aka shi da kansa wanda ya yi makarantar shi ya ɗauki yarinya ya kashe ta. To kin ga akai ɗalibai irin ka je ka kai 'ya'yanka irin wannan makarantar wanda za a ce an ba da ɗan kuɗi kaɗan, Ka je ka kai makarantar ka wannan an ce makaranta 5,000, 10,000, ka je ka kai ka wannan makarantar, rayuwar ɗanka a hatsari. Gara ka kai ɗanka makarantar gwamnati, malaman nan na gwamnati ne, komai gwamnati ta san inda malami yake, ta san dalilin da ya sa ta ɗauke shi, komai nasa ta sani. Saboda haka an san halayyarsa da komai da komai. Kuma an ga ana duba malamin ko da yaushe, zaki ga masu dubiya sun zo, masu duba yadda ake karatun sun zo, masu duba yadda malamai suke yi duka sun zo makaranta, sun zo sun dudduba su. So saboda haka maimakon ka kai ɗanka makarantar kuɗi ɗin na wannan ta mutane masu zaman kansu, gara ka kai shi wannan. Mu community, mu mutanen gari, in ma muna ganin cewa makarantar tana da wani naƙasu na kujera ne, na malaman ne, ko tallafin malaman ne, mu 'yan unguwa mu zauna mana mu taimaka wa wa'annan makarantun. Duk iyayenmu da wasu gwamnoni da wasu shugabannin ƙasa duk irin wannan makarantar suka yi, ba makarantar masu zaman kansu suka yi ba, har suka zo suka sami ilimin da har suka zo suke mulkan mu yanzu. To me yasa ba za mu koma mu je mu inganta waccan makarantar mu ci gaba da yi ba?
To su makarantu masu zaman kansu, kamar yadda ake turawa a makarantun gwamnati a je a yi duba a ga yadda suke kula da ɗalibai, yadda suke ba da karatu. Shin ba a tura su makarantu masu zaman kansu su ma su je su yi musu wannan duban, tunda duka dai ilimi suke badawa?
Ai akwai menene ake cewa, akwai ministry ɗinsu ne ko kuma wani guri da aka yi wanda ma yake kula da su. Ministry for Private School akwai ta, an yi ta wanda za a je. To kuma kin san yawanci mu nan Najeriya komai namu akwai cin hanci da rashawa. An je makaranta, abinda maimakon ka je ka zauna ka duba abinda ka duba, sai ka je sai a dan baka wani abu, shikenan. Wani dan abin ma sai ka dan rurrufe shi, sai ka taho da shi. Ba kamar wancan na gwamnatin, kana ganin cewa da malamin gwamnati ne, zaka gaya masa duk yanda ka kai ma na gwamnati ne, shi na gwamnati ne, zaka gaya masa gaskiya kuma ba kuɗi zai baka ba. So dole zaka gaya masa abin da zai wani. Wancan ko kana shiga, tarbar da za a yi maka ma dama a kawo maka 'yan kaji ne, 'yan lemo da sauransu da wane ne waye.
A dai toshe ma baki da kayan daɗi.
A kawo wannan, in zaka tafi akwai brown envelope da za a baka. So report din da zaka rubuta cewa sakamakon abin da ka je ka samu a wannan makarantar, za dai ka gaya wa mai makaranta, a to ku gyara kaza, ku gyara kaza, ku gyara kaza, amma ba za ka rubuta shi a cikin form din da ka zo da shi cewa ai makaranta tana da kaza, wace ce ta cancanta ma ta zauna a makarantar, ba za ka rubuta a ciki ba, saboda ya baka dan wannan hasafin da ya baka.
Gaskiya ne. Masu kallon mu da sauraron mu, kar ku sha'afa, kuna kallon shirin bakonmu na yau daga nan gidan talabijin na Eagle 24, inda muke tattaunawa akan ilimi. Za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo kuma za mu dora daga inda muka tsaya.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24.
Uwar gida, yana kin kamo abinci haka duk a jijjige kamar kin jiƙa garin kwaki?
Haba mai gida, yanzu duk wannan girkin da na yi maka yau wuni ne ina ta girki fa.
Ni ban ce ki bata lokaci ba, kuma ban ce ki mace goba ba.
To ni ya
Ya haƙuri, ya haƙuri. Zo mu garzaya mu tafi Jaka da Kicin. Mu je mu ciyo sai mu dawo, sannan sai ki dora daga inda tsaya.
Jaka da Kicin kuma?
Kwarai da gaske, Jaka da Kicin wajen dafa abinci ne da ciye-ciye da yake a cikin asibitin Murtala.
Ce dai nan da daura da mu kawai.
Kwarai, kusa kusa zagayawa baya zami da ka shiga asibitin Murtala suna yin abinci kala kala.
Kamar to wani girki? Ka sani ba komai nake ci ba.
Ya haƙuri, Ya haƙuri, akwai tuwon shinkafa, akwai shinkafa da miya, akwai shinkafa salad, akwai alala, akwai ɗau komai da komai, Akwai alkubus, komai da komai na zamani da na da.
Akwai alkubus.
Sannan kuma daɗin daɗawa suna yin oda wajen shagalin biki, suna, seminars ko kuma ɗaurin aure da duk wata walima da ake shiryawa.
To yanzu ka ce kawai idan na haihu masu za su min abinci na.
Komai da komai. Sannan kina iya kiransu a wa'annan lambobi: 08013439914, ko kuma ki ƙara kiransa a ɗaya lambar ta 081 25380523.
Ka ce ni dai ba ni babu girki babu shan wahala.
Ai kya ƙara garzayawa insha Allah.
Jakada Kicin kenan.
Garkuwar al'umma.
Ina ma, ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da ƙarfe 9 daidai. Na san da kun ji kusan cewa Excellency ne da El Abuja yake magana. Abin da nake buƙata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinki-sinkin abubuwan ƙayatarwa da burgewa tun daga nishaɗi da sauran abubuwan da zuciya take buƙata. Eagle 24.
Garkuwar al'umma.
Ta kenan.
To madalla, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci da muka tafi a cikin shirin bakonmu na yau daga nan gidan talabijin da rediyo na Eagle 24. Barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
To a makarantun gwamnati su tari akwai wasu makarantu da za a ga cewa suna tsananin buƙatar tallafi. Musamman ta yadda wasu daga cikinsu, ba za a ce duka ba, wasu daga cikin malamansu za a iya cewa ba sa samun, ba sa ba wa ɗaliban cikakkiyar kulawar da za ki ga sun samu ingantaccen ilimi. A ina matsalar take?
To matsalar, kin san na gaya kamar ɗazu, na so mu gaya miki cewa na ɗaya kin ga siyasa ta shiga cikin harkar ilimi. Wanda in aka bari siyasa ta shiga ilimi da harkar lafiya akwai matsala. So za a ɗauko malami kawai a ce honorable, ga offer za a bayar ta teaching wanda za a je a koyar a makaranta, yaya mutanen ka? Sai ya ce kawai akwai mabiyana, a bani guda 10 kawai. Sai ya ce to gashi nan, a ba wa waɗanda suka cancanta. Ba fa interview za a yi musu ba, ba komai ba. Idan aka ɗauke su aka kai su makarantar nan, aka rarraba su makarantu, aka je aka kai su, aka ce an wannan ɗinsu, wani ma ba zuwa zai ba, sai dai ya dinga jin duk wata kilin kilin yana jin wannan. Wanda ya je makarantar kuma dama ba teaching ɗin ya karanta ba, harkar koyo da koyarwa ya karanta ba. Saboda haka in ya je shi ma duk dai ba kamar ana asarar kuɗin gwamnati ne cewa ba wannan ba. Maimakon kuma ga kuma waɗanda suke wanda suka yi ingantattun malaman sun cancanta a ɗauke su, suna ƙasa. Inda za ni ina ba da shawara irin wannan honorable ɗin, in sun gani za su yi, at least a dinga nemo waɗanda suke sun yi harkar koyo da koyarwar nan, tunda dai mutanenka ne na unguwa ko mutanenka ne na gari, to ka samu ka ɗebo su ka sa su. Shi kuma wancan na hanyar political abu wanda suke na harkar siyasa ɗin, to ka ba su wani ko jari ne ko wani dai wani guri dai inda dai ba
Kowa dai a sa shi a nashi ɓangaren
ba harkar koyarwa ba. Koyarwa gaskiya ba ma son a dinga ba da a ce an kawo wani wai kawai dan siyasa an kawo shi ya zo ya zauna, ki je ki ga an ba shi aji bai iya komai ba, bai san yadda zai tafiyar da yara ba ma. Saboda shi harkar koyo da koyarwa a gaskiya tana buƙatar mutum wanda ya san abin da yake yi kuma ya san shi aikin da zai yi. Idan baka san aikin da za ka yi ba, baka kuma san abin da kake yi ba, baka kuma san yadda rayuwar yara take ba, baka san ma menene cikin makaranta ba, gaskiya ba za ka iya koyarwa ba.
Haka ne gaskiya.
Gaskiya.
Gaskiya ne. To musamman in aka duba cewa ilimi abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar mutane, kuma kafin mutum ya nutsu ya samu ilimi yana buƙatar wasu kulawa a cikin makarantar ita ma kanta. To akwai wasu makarantu da yawa da suke da matsala ta rashin kyakkyawan guri ko kuma kyawawan kayan aiki ko kuma rashin samun cikakkiyar kulawa da za su ba su dama su ji sun saki jikinsu sun kuma mai da hankali akan ilimin. Kamar wasu makarantun ba su da ajujuwan da za su zauna, kamar wasu makarantun su kuma ba su da abubuwan da za a sa musu su zauna da sauransu. Kina ganin kamar wannan yana da alaƙa da rashin samun mai da hankali da ake samu yara suna yi, ko kuma a'a dama daga malaman ne abin?
Ba daga malamai ba ne matsalar. Kamar yanzu yadda kika faɗa cewa babu, kamar yanzu da tun farko lokacin Turawa ai sun zo sun yi mana makaranta, suka yi ta makarantar daidai ta mutanen lokacin. So yanzu kullum haihuwa ake.
Haka ne.
Ana ƙara haifo yara. Saboda haka gwamnati dole ta kula cewa waɗannan yaran da ake ƙara haifowa makaranta za su, in suka fito daga firamare sakandare za su, in suka fito da sakandare university za su. A shi yasa kullum a university suke faɗan cewa guri fa bai isa ba.
Sai ki je ana da lokacin da za a shiga, malami ya zo ya koyar a university, a ce babu gurin koyarwa. Sun je wajen da za su yi, wasu suna ciki.
Haka ne.
An je wancan gurin, mutane ne a ciki. So ya kamata a ce an daɗa bunƙasa duk a kowace shekara, a ce ana ƙara guri, ana ƙara gurin da za a yi karatu daga university, secondary, primary. Ana ƙaƙƙara guri. Bayan an ƙara gurin nan kuma sannan a sa kayan amfani a ciki. Yanzu harkar koyo ta koma kamar digital, kamar yadda yanzu talabijin ɗin nan ta koma digital, to ita ma harkar koyo ta koma digital. Idan kun je makaranta, yawanci in ka je ƙasar waje za ki ga kowane yaro da kwamfuta ɗinsa.
Haka ne.
To mu nan sai ki ga yaron ma gaba ɗaya kuma an ce menene, karatu ya koma a tafin hannu. Yaran mu gabaki ɗaya sai su gama firamare wani bai gama kwamfuta ba, in ba ya ci sa'a gidansu akwai wansa ko babarsa ko babansa yana da shi ba.
Haka ne.
Sai ka gama gabaki ɗaya baka iya ma danna ta ba.
Gaskiya.
Kuma yanzu an zo an ce ka gama secondary ma babu ita.
Gaskiya.
Sannan a zo a ce maka wai za ka yi JAMB, wai sai ka yi da kwamfuta.
Gaskiya ne.
Sannan za ka yi NECO, a ce akwai kwamfuta. To ta ya za a yi ka yi wannan ɗin? Shi sa in suka je suka dandana, suka dandana, wasu da yaran mu da yawa sun ci, amma yanda za su yi submitting ba su sani ba. Sun ciccike, sun ciccike, ba su yi submitting ba. Saboda haka sai a sa musu pending. Jaraba sai ta fito ki ga pending, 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 daga ƙarshe sai a ce musu fail. An ba su, ba su samu, ba su ci ba.
Baka samu
To amma saboda su ba su zama sun saba da wannan kwamfuta ɗin ba. Amma da a ce tun suna daga ƙanana, shi yasa 'yan yaran ƙasar waje za ki ga nan da nan daga sun yi abu, daga an ba su ilimin sun ɗauka, sun iya dandanna abubuwan nan, su da kansu ma za su iya nemo wani abin su kuma ƙara samun ilimin, tunda yanzu duk komai na duniya an tura shi a cikin kwamfuta ɗin. Su bubbuɗe, su bubbuɗe, su ƙara karanta, saboda kana daɗa karatu ne, kana daɗa buɗe wani gurin kana gani, kana daɗa buɗe wani gurin kana. To mu namu mun ajiye su kawai, malami ya zo ya ce musu kawai kaza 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 kaza, abin da iya abin da ya karanta musu shikenan, kafin gobe sun manta, saboda babu kayan taimakawa malami na koyarwa da za su ƙarfafa gwiwan yaran su gani, wanda zai ma ba su sha'awa su gani sun sami ilimin a cikin sauƙi.
da za su ƙarfafa Gaskiya ne.
To.
To me za ki ce kuma a ɓangaren ilimin mata na gaba da sakandare? Saboda da yawa daga cikinsu in sun gama sakandare ɗin nan sun tsaya cak. Wace shawara za ki ba su? Wane muhimmancin ilimi za ki nuna musu da zai zaburar da su su ga cewa ƙaro ilimi bayan na sakandare yana da amfani?
Eh to, ƙaro ilimi bayan sakandare shi ya fi mafi mahimmanci ma. Saboda ki tsaya a cewar yanzu makaranta ana ganin ko wajen aiki za a ɗauki mutum aiki, za a ce sai mai wanda ya gama digiri, digiri ɗin ma 2-2 ake nema. So in ka je university ma sai ka yi bala'in ƙoƙari tukunna ka yi karatun. So za a ce maka sai ka bi ci 2.2 a secondary, a university, sannan za a baka aiki. To kai ka tsaya daga secondary, yan secondary millions ne suke fitowa. Kin zo kin tsaya daga nan, ina za ki samu wani abun yi?
Gaskiya ne.
Wanda ya gama university din ma ya je ya zama ya fito da kyakkyawan result, shi ma yana nan yana fama da takardar neman aiki, ke kuma baki ba. So idan kika ƙara ilimi, ko a gidan mijinki za ki fi daraja. Yau idan kika zo aka auro mata tana zaune, duk kamar me ake cewa harka ta maza a koda yaushe suna son abu canji. Idan aka auri 'yar secondary tana nan tana zaune tana zaune, sai a ce an auro mata 'yar university. So sai kiga an bata wani girma daban maimakon a ce 'yar secondary ce. Kuma ko auren ne aka tashi aka ce yau 'yar university za a auro, sai kiga an fi bata muhimmanci, kayan lefenta ma kala daban ne ake yi mata.
Ta je jami'a.
Yauwa, ta je jami'a. Saboda haka sai kiga an yi mata wannan ɗinta daban. Sannan ke kuma ana tsammanin cewa idan kin zo da ƙwarewarki da yanda zaki tattalin miji da komai da komai, saboda ita a university da kamar yadda nake gaya miki ɗazu, federal government ce take haɗuwa gari gari, har da wa'yansu ma da suke zuwa daga wani garin. So yanda zaki je ki tadda mutane, ki koyi wasu zamantakewa tare da mutanen, ki koyi yanayin abinci ma na wasu. Zaki iya yin kawa da yar wani garin, ki ga kin koyi abinci na garinsu, kin koyi dressing irin na garinsu. A ciki kuna dan hira, zaki koyi yanda suke zamantakewansu. Ita za ta gaya miki cewa ai gashi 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 gashi, mazan garinmu ga yanda suke, matan garinmu ga yanda suke. Maybe watakila kina ganin kin rena mazajen garinku, sai ki ga na garinsu ma ai gara na garinku akan na garinsu.
Haka ne.
So kin ga Kafin ki dawo gida kina da wani abu a cikin zuciyarki cewa to gara fa ki riƙe mijin nan naki wanda Allah ya baki, ki zauna lafiya da shi, saboda wancan yaren da kika gano a cikin makaranta, ga wataƙila da miji da aurenta ma ta zo makarantar, kika ga yayan da suke yi, kuka dan tambaye ta cewa ya haka, ta ce miki ita su haka suke a garin su.
Akwai dai cikakken bambanci tsakanin 'yan sakandare da 'yan jami'a.
A'a, akwai bambanci. Akwai gaskiya, saboda can akwai mutane wanda wata ta yi aure ma na wata kaka ce, wata mama ce, wata kuma mate ɗinki ce, za ki ga kun haɗu, wata kuma ƙasa take da ke. So za ki je ki ga matsaloli kala daban-daban daban-daban daban.
Haka ne.
So harkar rayuwa za ki ga kin ƙara samun wayewa.
Wayewa. To masu kallon mu, kun ji abin da Hajiya ta ce, akwai bambanci tsakanin mai ilimin sakandare da mai ilimin gaba da sakandare.
Gaskiya.
Allah ya ba mu ilimi mai amfani.
Amin.
Dakta, wani shawarwari zaki ba wa masu kallon mu da masu sauraron mu da al'ummar gari ma gaba ɗaya dangane da ingancin ilimi?
To shi ilimi dai yana da amfani, tunda dai mu mun gan shi a da can lokacin da kakannin kakanninmu, lokacin da aka fara kawo boko, aka kawo shi, sai suka dinga ɗiban yaran gida wanda ba 'ya'yan cikinsu ba, sai suka dinga ɗiban yaran gida suna tura su makaranta. In an ce boko, bature in ya zo gidan mai unguwa, maimakon ka an ce yara ka za ba da ɗaya, sai ka ɗauko wanda ya zo ba ɗanka ba ne. Daga baya wannan yaron shi ya zo ya dinga ci da gidan. Kuma za mu ga, mu kalli irin manyan gidajenmu na gargajiya, za mu gani yanzu su suka koma baya. Unlike kamar irin ma waɗanda suka zo suka shigo garin Kano, suka zo suka zauna a garin, sai ki ga yanzu ne muke tasowa, muke mu ma muke ba da muhimmancin cewa mu je makaranta. Haka zalika makarantar 'ya'ya mata, ita ma da ba ma tura 'ya'yanmu mata, sai da muka zo daga baya, ka je asibiti ka je ka tarar namiji ne zai duba maka mata. Sannan aka so mu yin kira cewa akwai mahimmanci fa matan nan su je makaranta, saboda maimakon ka je ka kai matarka namiji ya dudduba ta, ta je haihuwa ko tana da wata matsala ta inda bai kamata namiji ya gani ba, to gara mu ba 'ya'yanmu su je su. Daga nan shine aka so mu barin 'ya'ya mata suna tafiya. So yanzu ma ina kira ga mutanenmu, wannan karatu, duk abin da ka sani a duniya yana da mahimmancinsa, yana kuma da wata 'yar illarsa. To sai ka duba ka ga mahimmancin ne ya fi illar yawa ko illar ne tafi mahimmanci yawa. Kai dai ka ba wa yaronka wannan tarbiyya. Idan ka ba shi tarbiyya a gida wanda in ka sake shi ko ina ya je Allah zai kare shi, zai je ya dawo da shi lafiya. So sai ka roki Allah kuma Allah ya ɗora shi akan wannan. Don mutum nawa ne ga su nan suna talla, rayuwa ta lalace, baka ba su sun je makarantar ba, ba su wannan ba, suna zaune a gida, kuma rayuwar 'ya'yan matan ta lalace.
Gaskiya.
Amma kuma wanda suka je makarantar ga su sun inganta, sun yi komai. To irin wannan zaka duba ka gani, kar ka yi wa 'yarka abin da zai zo har a rayuwa ta zo ta dinga yi maka Allah ya isa.
Haka ne.
Ta dinga duba cewa da babana ya banni na je makaranta, ga 'yar uwata ɗin nan tare muka tashi unguwa ɗaya, yanzu ta ci da gidansu, ta ci da kanta, 'ya'yanta fes fes, ni kuma gani nan kullum wahala nake ci. An je mun yi tallan, an cika min ɗaki da me sunan shi, Samira da wane ne, yanzu ba a yayinta. Wannan ɗan kujerun da za a jona sun ci uban kuɗin wannan Samirar da za a yi.
Gaskiya ne.
Ka je gidanta ka ga tsaf, ke kin zo gidanki kin ga tarin Samira, kuma wannan Samirar ba ta yi miki amfani ba.
Gaskiya ne.
Kin zo kin haifi 'ya'ya, 'ya'yan naki suna shan wahala, ke kina shan wahala, mijin da aka baki yana shan wahala.
Haka.
To yanzu in kika je kika yi makarantar nan ku za ki samu ko mijin naki bai wannan ba, shi ma zai ɗan samu wayewa ta ɓangaren ki. So ina ganin cewa in aka bar mace ta je ta yi makarantar ta, in sha Allahu za ta taimaka a harkar gida da yara.
Mun gode. Mun gode ƙwarai da shigowa cikin shirin baƙonmu na yau da kika ba da gudunmawa.
To, to masha Allah.
Sai dai ba don lokaci ba, ba don shirin ya ƙare ba ko kuma abubuwan da bayanan da za mu yi a cikin shirin sun ƙare ba, sai don lokaci za mu dakata a nan, ai sallama da masu sauraro.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Da fatan za ki ƙara amsa gayyatar a cikin shirin baƙonmu.
In sha Allahu.
To masu kallon mu da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin baƙonmu na yau, inda muka tattauna akan mahimmancin ilimi. Lokaci shine ya dakatar da mu. Don haka za mu ɗiga aya a nan. Domin bibiyar shirye-shiryenmu za ku tuntuɓe mu a adireshinmu na intanet akan www.eagle24tv.com ko kuma a tashar mu ta YouTube da kuma manhajar ku da kuma shafinmu na Instagram da Facebook duk akan Eagle 24 TV, ko kuma ku turo da saƙon ra'ayoyinku a adireshinmu na email info@eagle24tv.com. A madadin mashiryin shirin Abbas Ya Kasai da kuma ni Maryam Usman na gado da na gabatar da sauran abokan aiki da suka tallafa wurin kawo muku shirin, nake cewa mu huta lafiya.
Eagle 24, garkuwar al'umma.